Yana da sunaye 99, ɗari ba ɗaya. Wanda ya gane su, ya fahimce su, ya haddace su, ya kalli Allah, ya san Allah ta kansu, to zai shiga aljanna. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Bayan Allah, hutubar mu tana magana akan sanin girman Allah da sanin buwayar Allah da sanin isar Allah da kuma wato kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin shi kaɗai ya yi halitta, duka halittar nan tasa ce, shi kaɗai ya mallaki halitta, komai da kowa nasa ne, shi kaɗai yake gudanar da halitta ba tare da taimakon kowa ko sa hannun kowa ko shawarar kowa. A wannan zamani da al'amura suka cuɗe, babu wani abu mai faranta rai mai daɗi irin kasan Allah. Babu wani abu mai daɗi mai faranta rai irin ka riƙe Allah. Babu wani abu mai daɗi mai faranta rai irin ka zama kana kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wata hanya kuma da za ka san Allah sai ta hanyar shi Allah ta'ala ya bayanin kansa. Babu wata hanya da za ka san Allah sai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin Allah. Duk abin da muke fama da shi na kare tattalin arziki da rashin tsaro da taɓarɓarewar tarbiyya, duka taskokin wannan suna hannun Allah. Kuma Allah baya saba alƙawari. Duk abin da Allah ya ce zai yi, yana yi. Sai dai Allah yana da sunna. Sunna Allah shine kana ƙasa ba zai mai da kai sama ba sai da wani dalili. Kana sama ba zai dawo da kai ƙasa ba sai kai wani dalili. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wancan shine kanunin hawa, wannan kanunin sauka. Saukewa da Allah yake yi da ɗagawa da Allah yake yi duk suna da ka'idodi. Kana cikin wadata, kana cikin nutsuwa, kana cikin kwanciyar hankali, kana cikin arziki, kana cikin ɗaukaka, kana cikin daraja, kana cikin martaba, kana cikin nutsuwa, kawai sai a ganka a ƙasa. Ba a yin haka. Haka kuma kana na a ƙasƙancenka, a wulaƙancenka, a zubanka, ba ka yi aikin komai ba, sai ka ganka a sama. Ba a haka. Allah ya shimfiɗa ƙa'ida. Mai son ‘ya'ya sai ya aure. Ba za ka shiga ɗaki ba ka da mata, ba ka yi shirin ko ba ka ce Allah ba ni ‘ya'ya, ta wace hanya? Ba za ka ƙi zuwa kasuwa ba ka zo na ka Allah ka ce ban kuɗi, ta wace hanya? Ba za ka ƙi zuwa makaranta ba ka ce Allah ba ni ilimi, ta wace hanya? Allah ya shimfiɗa sunnoni da sai an bi su. Fa'atu ba a sababa, sai an riƙe wannan sababin da addu'a da tawakkali da al'akhz bil asbab al mubaha da al asbab al mashru'a, su suke kawo nasara a cikin komai. Bayan ka ce Allah ba ni, to sai kuma ka bi hanyar da zai baka, sai kuma ka yi riko da sababi, sai kuma ka dogara ga Allah. Sayyidul mutawakkilina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zai fita yaki sai sa kwalkwali a kansa. Me amfanin kwalkwali a ka? Ya tare maka fasa kai, inda wani zai kai maka duka da gatari ko gariyo ko adda a ka, wannan kwalkwalin da kasa zai sa sai a sare shi, tunda shi na ƙarfe ne, ba zai bari a fasa kanka ba. Sannan sai sa sulke. Me yasa ake sa sulke? Saboda sulke riga ce ta ƙarfe, dan an harbo kibiya ko an kawo saran takobi ko suka da mashi, to wannan sulken zai tare. Sannan kuma sai riƙe garkuwa. Me amfanin riƙe garkuwa? Tare harbi an kawo harbi. Sannan kuma ya riƙe takobi ko a hannu ɗaya, kuma ya fito, kuma shi ne sayyidul mutawakkilina. Zai iya buɗe cikinsa, ya buɗe kansa, ya aje komai, ya fita filin daga ya ce Allah tsare ni. Amma fa akhadha bil asbab al mashru'a wal asbab al mubaha. Sannan ya ce to biya addu'a. Ba za ka shiga ɗaki kai ta addu'a ba kai aikin komai ba. Addu'a aiki ke biyo ta, sai tawakkuli ya biyo ta. At-tawakkul sidqul i'timad ala Allah li jalb al masalih wa daf' al madar ma'a thiqa billahi ta'ala. Ka yadda da Allah, ka dogara ga Allah, ka aminta da Allah, ka gamsu da Allah, ka bi tsarin Allah, to Allah sai baka abin da kake so. Da Allah ya ga dama, yadda ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin Makka ya kai shi Al-Aqsa, daga Al-Aqsa ya kai shi saman duniya, saman bakwai. Aka tafiya da dan adam bai taɓa yin ta. A dare ɗaya aka yi aka dawo. Da safe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, jiya na yi tafiya, na je Baitul Maqdisi, daga nan na yi sama.
Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, saboda al'ada ba a taɓa ganin haka ba, ba a taɓa yin haka ba, ko ba su taɓa ɗauka za a yi haka. Ya samu sai na baka ya ce, kaji na yi tafiya. Ya ce, na yadda. Saboda bisa ka yadda ba dalili? Ya ce, saboda kai ba za ka wa wato ka ƙiwa mutane ƙarya ka zo kai wa Allah ƙarya. Wanda suka ce ba su yadda ba, aka ɗauko musu Baitul Maqdis, annabi ya nuna musu da abin da yake ciki. Saboda me? Amma da za a tafi hijira, Allah bai irin wannan tsarin ba, sai ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara, saboda koya al'ummarsa tsari, ya koya al'ummarsa plan, dogon plan da gajeren plan. Sai da ya kafa kwamitoci huɗu wanda za su taimaka masa a hijira. Akwai kwamitin welfare, waɗanda za su kula da kai abinci da kai ruwan sha a cikin kogon da zai shiga. Sannan tsarin da ya yi nan zai, amma da ya tayi sai ya yi nan. In ka je yanzu maka kace a dutsa maka, a nuna maka garu sau inda annabi sallallahu alaihi wasallam shiga lokacin hijira, sai kai awa 8 baka je ga ƙofar ramin. In ma kana da jiwa ba za ka iya hawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga sai tun Alhamis har zuwa Litinin, awa 72 a cikin kogon. To a cikin kogo za a yi wannan zama, dole ba zai kawo abinci. Sai da aka yi Asma'u ya sayyidina Abubakar da Nana Aisha sayyidina Abubakar da Abdullahi da sayyidina Abubakar, su ne aka sa su kwamitin kai abinci da walfaya, su za su dinga kai abinci, da Amir bin Fuhaira shi zai dinga kai musu madara, saboda ko da za a ɗau lokaci a cikin kogon, to waɗannan su za su ci gaba da kai musu abinci da abin sha. Sannan aka mai kai labarai, kamar ma'aikatar information kenan da media, shine Abdullahi dan sayyidina Abubakar, shi zai zo ya wuni da su. In ya wuni da su, sai kuma in ya zo ya kwana a cikin gari, ko kuma in ya wuni a cikin gari, sai ya je ya kwana tare da su, sai ya kai musu labarin abin da ake nema. Sannan hanyar da ake bi a je, shi kuma Amir bin Fuhaira in ya fito da awakinsa da safe, sai su goge hanyar, ba za a ga tsawon mutum ba. Sannan kuma ga jami'in tafiya, waɗanda shi ne jami'in sufuri, aka sa shi kuma Abdullahi bin Uraiqit Addaili ko Allaisi, shi kuma ya shirya musu tafiya, hanyoyin da za a bi gaba ɗaya an gama mapping ɗinsu, an gama tsara su, da taguwar da za a hau guda biyu an ba shi je ajiye su, idan nema ya lafa za a hau kan wannan taguwa za a yi hijira. Kuma aka yi tafiya ta kilomita 420, ba a kan buraka ba, ba a kan doki ba, a kan kaza, tafiya ko mai hatsari. Malam cewa annabi, ka shirya tafiyarka, ina tare da kai. Duk da wannan plan ɗin da suka yi, sai da masu nema suka je har inda suke, suka je har inda suke, har bakin kogon. Sun kuyawa kawai za su don su gasa a tsugunni. Amma Allah ta'ala sai ya shiga saboda kishin Allah. Kakka ɗauka plan ɗin ka kaɗai zai tseratar da kai idan ba Allah a ciki. Sai Allah ya ce, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain id huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Duk da wannan plan din, da wannan tsarin, da wannan shirin, da wannan tanadin, sai da kafiran suka ji har bakin kogo, dan Allah ya nuna musu yana tare da su. Shi yasa da ka saki Allah, komai naka ya lalace. Da ka saki Allah, komai naka ya lalace. Shi yasa Allah ya ce, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye. In za ku roƙi Allah, in za ku kira Allah, in za ku wa Allah magiya, in za ku san waye Allah, to ku san shi ta kan sunayensa. Idan baka san Allah ba, baka san sunnonin Allah ba, baka san tsarin Allah ba, baka san waye Allah ba, komai naka ya lalace. Dan sai ka ɗauki abin Allah ka ba mutane, ka ɗauki siffar mutane ka ba Allah, shikenan sai abu ya rikice maka. Saboda haka wannan hadisi, annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa Allah yana da sunaye 99, ɗari ba ɗaya. Wanda ya gane su, ya fahimce su, ya haddace su, ya kalli Allah, ya san Allah ta kansu, to zai shiga aljanna. Wato duniyarsa ba za ta lalace ba, don lalacewar duniya shi ke shafan lalacewar lahira. To idan duniyar ka ta kyau, to sai lahira ka ta kyau. Amma idan duniya ta taɓarɓare, to ba za ka samu damar ma da za ka yi aikin da za ku shirya da Allah ya kai ka aljanna ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ciki ya nuna mana wata addu'a da shi ya zo a wannan hadisi wanda annabi alaihi salatu wasalam ya ce, Abdullahi da Mas'ud ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya shiga damuwa ko ya shiga bakin ciki ko ya shiga bacin rai ko ya shiga yanayi na kunci, To ya daga hannu ya ce wa Allah, "Allah, ni bawanka ne." A nan ka kankan da ka nuna kai ba kowa bane. Mai kuɗi ne kai, mai mulki ne kai, malami ne kai, talaka ne kai, kowa ya kai, ka kwantar da kai ka ce, "Allah, na yarda ni bawanka ne. Sannan babana ma da ya haife ni bawanka ne, babata ma da ta haife ni baiwanka ce." Kaga ka gama kankan da kai a gaban Allah. Sai ka ce, "Nasiyati biyadika," kan nan nawa makwarkwadarsa tana hannunka, sai yadda kai da ni. Madin fiye hukumuk, hukuncinka shar'i ne ko kauni ne, zartacce ne a kaina, sai abin da ka ce Allah. Na yadda sai abin da ka ce Allah. Adalun fiye qada'uka, kuma duk abin da aka yi a kaina na yadda adalci don baka zalunci. In ka bani, na cancanci a bani, ka bani ne don falalarka. In ka hana ni, adalcinka ne. Duk inda ka aje ni Allah, na yadda. Madin fiye hukumuka, adalun fiye. As'aluka, to ina maka magiya, bi kulli ismin huwa laka, da duk wani suna naka ina maka magiya. Sammaita bihi nafsaka, wanda kai ka kira kanka da shi, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi a littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka koyawa wanda daga cikin bayinka wannan sunan naka, aw ista'tharta bihi ilmu ghaibi indaka, ko kuma sunan da baka saukar da shi a kowa ba, kai kadai ka bawa kanka sani. Ina maka magiya da waɗannan sunaye naka bangarori guda huɗu. An taj'al al-Qur'ana rabi'a qalbi, ka sanya Qur'ani ya zama gajiyar zuciyata, ka cika min zuciya da imani, ka cika min zuciya da yaƙini, ka cika min zuciya da tawakkuli, ka cika min zuciya da himma da ƙwazo. Kada ka karya min zuciyata, ka sa mun wato zama na kasa, zama ƙasashe. Wa Nura sadari, kuma ka haskaka kirjina da shi. In baka da haske a kirjinka, kirjinka ya duhu, zuciyarka ta cakuɗe, ai abu ya ɓaci. Wa jila a huzni, kuma ka sa shi ne dalilin korar baƙin ciki na da ɓacin raina da damuwata. Wa zahaba hammi, ya zama dalilin tafiyar wata damuwata. Yanzu Allah ya ce ka karanta wannan, ka kalli Allah ta wannan fuskar, kai masa magiya da wannan sunaye, ya ce duk baƙin cikin ka da damuwa ka sai Allah ya yi maka su. Ashe kamata ya yi mu tattara mu zo musamman Allah, musan Allah. Waɗannan sunaye guda 100 na Allah ya kamata a dinga sharhin su, a sa majalisi, a sa darasi, a dinga saukar suna ɗaya na Allah, ana fassara shi, ana faɗar alaƙar sunan da mu, da alaƙar sunan da Allah, da kuma dalilin da yasa Allah ya saukar da wannan suna don al'umma su roƙi Allah da shi, su masa magiya da shi, su bauta masa da shi, su fahimci waye Allah ta waɗannan hanyoyi. Da an gyara wannan alaƙar da Allah ta yi kyau, to sai alaƙa da mu kanmu sai ta yi kyau, sai alaƙa mu da bayan Allah sai ta yi kyau, sai alaƙa ƙasa ta yi kyau, sai al'amari ya gyaru. Haka shi yasa da annaba sun zo, abin da suke fara koya mutane tauhidi. To in alaƙa Allah ta yi kyau da bayinsa, to shi kenan komai sai Allah ya gyara shi. To muna roƙo Allah ya gyara halayenmu, ya gyara zukatanmu, ya gyara ɗabi'unmu, ya gyara mana tattalin arzikinmu, ya gyara mana tsaronmu, ya gyara mana halayenmu, ya shiryar da mu tafarkin sama madaidaici, ya saukar da dubu-dubun albarka a kanmu, mu da 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu da kasuwancinmu da iliminmu da nomanmu da kiwonmu da shugabancinmu. Allah ya tattara mu ya mai da mu nasa. Kada Allah ya bar mu da kanmu ko da kiftawa ido ne. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآلنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. أسألك بكل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قوموا لصلاتكم.